To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, ku yi haƙuri, mun ce za mu zo ƙarfe 9:30, amma lokacin sallah na la'asar a nan ya juya, na gani dab da wannan lokaci ne, lokacin sallar la'asar a nan kenan. To, mun yi sallah mun gama. Za mu zo da zance da ke faruwa which saɓani na addinin Musulunci ko kuma saɓani na bambancin ra'ayi laifi ne ko a'a ba laifi ba ne? Saboda kowa ya ga ababen da ke faruwa, mun so mu yi shiru saboda wayannan ababa ba shi ba ne muhim, akwai ababen da yake da muhim akan dai zancen da ya faru wanda kuke ganin zance na Sheikh Nur Khalid da ya faru. To, akwai zancen da ya tashi akan Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi, da kuma sa'annan bayan haka irin wannan abu, the same thing ya faru a gidan Izala, bi ma'ana Malam Murtala Sokoto da kuma Dr. Sani Rijiyar Lemu. Malam Murtala Sokoto da kuma Dr. Sani Rijiyar Lemu. Wannan abu ya faru. Amma muna cikin watan Ramadana, ya kamata ko mai mutum kake yi, kana yi kana la'akari. Kana yi kana la'akari da ababen da ke faruwa. Wata ne watan ibada da ya kamata ya ƙarfi. Mun san musulmi duka dai duk wata ba za ka ce a ka zabi ga watan kawai da za ka yi ibada ba, ga watan ba za ka yi ibada ba. Musulmi wannan hamsin salawatin nan wajibi ne ga dukkan musulmi. Sa'an nan kuma alright. Jama'a, kowa kan like ku share mana wannan program, which is very important. Abinda za mu zo mu digest a nan shine kan zantuttuka da ke faruwa. Wasu wai Sheikh Junaidu ya yi wa Prof Ibrahim Makari, Maulana Sheikh Ibrahim Makari ya yi masa raddi, wasu wai kaza. Jama'a, ta abu kuna tsoron Allah, ana tsoron Allah a ciki. To, shin Malam Murtala Sokoto shi ma ya yi wa Dr. Sani Rijiyar Lemu raddi ne? Ko dai a'a, abinda ba mu gane ba a nan. Zantuttuka da ke faruwa, kowa da hankalinsa kuma kowa da abin da yake ɗauka. Zance ne da ya faru akan ya sunan shi nan, wanda ya kawo zance da ake tattaunawa shine da Malam Nura Khalid, zancensa da ya tashi da kowa yake saka baki a ciki, which abu ne da in ba duba da kyau ba zai iya kawo dan wani tangada. Jama'a, ko haƙuri, ko na baban da nake set ne a nan, ban gama set shi ba, sannan Zukman, sannan muka hau. Kowa ke kan layi ya ƙoƙari ya share mana wannan program. Yau za ku ga duk audio sun da video sun duka za mu sake muku a nan. Kowa ya san ana akwai wani zancen da ke faruwa dai abin shewar dariya, ni na kallo wanda ta dariya ne. An ce wai malluman Tijjaniya ko me shehannansu suka yi suna bayan su ne, ba su yi shehannansu ba su laifi. Shi kuma ya bani mamaki. To, wanda aka ce wai shehannansu ba su laifi, shi yau kuma aka ce wai Sheikh Junaidu ya yi wa Prof Ibrahim Makari. Wato ashe ana ma juna, ashe shi ne wannan magana ba haka ba ne kenan. In dai an yadda cewa shehannan ɗarika ba su a kuskure, shehannan ɗarika ba su a kuskure. To, ta yaya Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi zai ga kuskuren, zai ga kurakuran Prof Ibrahim Makari? Ta yaya za ga haka? Wasu ababa ya kamata ana la'akari, ana la'akari a ciki insha Allah.
To, yanzu na gama setting ɗin duk abin da nake so, na gama, alhamdulillah. Na gama duk abin da nake son yi. Jama'a, akwai wani zatuttuka. Akwai wani zatuttuka jama'a, wallahi ba ya zama dole ba. Ba abin a sa wa hankali ma ana yi ba kenan. To jama'a, zancen da ya faru akan zance na interface, abin da ya faru, interfaith, abin da ya faru wanda shi Sheikh Nur Khalid ya zo a kwanaki. Kowane malami ya zo ya gwada gwargwadon nasa, gwargwadon hankalinsa, gwargwadon abin da shi ma yake gani a haka. Bai da ban mamaki, an samu cikin mallumman ɗariku, cikin mallumman ɗarika, mun samu Maulana Prof Ibrahim Makari. Ya zo ya nuna cewa no, shi ya barrata. Kuma in ka gama maganganunsa, ya kawo hujjojinsa, ya barrata da wannan hujjojin da Sheikh Nur Khalid ya kawo. Ni Batijani ne. Farko kamin ma Prof Ibrahim Makari ya fito, ni na zo ina bayan Prof Dr. Sheikh Nur Khalid. Haka aka samu cikin ɗarika ga Malam Junaidu Abubakar Bauchi ya nuna a'a, shi ma yana bayan Malam Nura Khalid. Wannan sabanin ra'ayi ne. To haka a Izala an samu Dr. Sani Rijiyar Lemu ya nuna shi ma ya barrata, wato bi ma'ana ra'ayinsa da na Prof Ibrahim Makari zai zama ɗaya kenan. Ya nuna ra'ayinsa ba shi tare da Malam Nura Khalid. Ya nuna haka. Ko ba haka ba? Sa'an nan kuma bayan haka, shi aka samu Malam Murtala. Jama'a, kuna gani na da kyau ko ba ku gani na da kyau? In kuna gani na da kyau, da Allah ku zana mini yes. Gimbiya. Alright. In kuna gani na da kyau, da Allah ku zana mini yes. Shi kuma aka samu bayan haka, akasarin haka, ga malamin Izala, ya sunan shi nan? Malam Murtala Sokoto ya nuna shi ma yana bayan Malam Nura Khalid. Amma jama'a, come to think of it, she wannan magana she ya dawo baya. Ai malam, kaga son an ja pick wasu ababa ne. Amma kai da baka da hankali, ka min gafara, kai da hankalinka, in na ce baka da hankali ba na zagi ba. Kai, ku min gafara Hausa na, kai da hankalinka bai tashi kwana ba, bai farga ba, bai je ya kai ba. Ka ce, eh, ashe haka ne. Amma a'a, ba haka ba ne. To yau, insha Allah, za mu bari ku gane, ba haka ba ne. Wannan babbanci, saɓanin ra'ayi, kowa na yi. Kowa na yi. Kowa ya san tsakanin, misali zan kusa kusa nan, kamar misali ku duba Sheikh Munir Adam Koza. Malam Munir Adam Koza, kowa ya san Malam Munir Adam Koza abin da zai faɗa kamar prof ya faɗa. Almajirin prof ne. Amma ana iya kawo karatu ga maganar da Malam Munir Adam Koza ya faɗa, amma akasarin haka prof ya faɗa. Kana gani, Malam Munir Adam Koza abin da ya faɗa daban yake da abin da prof ya faɗa. Ana iya a zo nan a zo ana ce, a to me yasa? Amma mu mun understand wannan sabanin ra'ayi ne. A nan muna tare da Malam Abbas Sadauki. So nawa Malam Abbas Sadauki na zuwa yana karanto muna a cikin Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani, aka ce maka Jawahirul Ma'ani, kowa san kamar a littafin Sheikh Ali Harazimi ne, wanda ma ba mu sani ba da yawa, shi muna gani an aka ce Jawahirul Ma'ani, to ba littafin Shehu Ahmad Tijjani ne. Kowa yana ga a littafin Shehu Ahmad Tijjani ne. To littafin Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Ahmad Tijjani ba malamin sunan shi ga Shehu Ibrahim yana cewa shi almajirin Shehu Tijjani ne. To amma a wannan Jawahirul Ma'ani a nan an zo an karanto muna ga gyare-gyaren da Shehu Ibrahim ya yi sa, amma ka duba nan a ce Shehu Ibrahim ya yi wa wannan littafi gyare-gyare. Kowa ya fahimci na muhimmi wannan ba komai ba ne. Ba ma Shehu Tijjani, Buhari ya zo yau ne, ba shugaban kasan ka ba, ba shi ba. Buhari, Buhari, Buhari mai hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ana zuwa ce, a ai dan wannan hadisi dai wallahi ba mu ɗauki wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne. Buhari ma mun samu mallumma a yau ana yi masa gyara, a ce wai ai ma Buhari gyara a cikin hadisan shi.
Wanda ake cewa wai kamin ya karɓi hadisi ɗaya, she yayi alwala, yayi nafila, sannan ya karɓi wannan hadisi. Shi ma wai an mai gyara. Kaga ko sa baba muna kawo shi, kaga kai baka tunanin abin da kai zaka kawo, zaka kawo fada, fitina sakankanin uba da ɗa, sakankanin almajiri da malami, sakankanin ƴan uwaye. Akwai wasu ababa da mutum zai iya kawo in dai ya cancanci, ya danganci abin da ya kamata a yi, fine. Amma ko wani abu kai da kanka kasan zaka yi, kai da kanka in ka zauna cikin lungun ɗakin ka kai tunani, kasan karya kake, kasan abin da kake faɗa ba haka ba ne. Wallahi kasan karya kake yi. Kamar mutum ne a zana ce maka wallahi, wallahi kai wani kaza, wallahi kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. Kai da kanka wallahi in ka shiga ɗakin ka duba madubin ɗakin ka, ka san abin da mutane ke faɗiwa ba haka ba ne. Ka san kuma akwai wani sa'in da mutane su ce, "A wallahi wani kaza mugun mutum ne, wallahi mutumin banza ne." Kai da kanka ka zauna cikin ɗakin ka duba madubi, ka duba ka san kamar wallahi abin da mutane ke faɗa cewa kai mugun mutum ne, ka san ƙarya suke yi, ba haka ba ne. Shi yasa kaga kan mu sa wani personal interest. A nan ana zuwa a zo a yi zance tsakanin Izala da ta ɗarika. It's normal, wannan normal ne. Normal ne. To amma a nan an zo kuma Malam Abbas Sadauki ya zo ya karanto muna, ba ma Shehu Ibrahim ba. Ya zo ya karanto muna, ya nuna muna cewa Sheikh Sharif Saleh, ya sunan shinga, Sheikh Sharif Saleh, Maulana Sheikh Sharif Saleh, shi ma ya zo ya yi gyara cikin Jawahirul Ma'ani. Which is accepted. Islam, no one is perfect. Amma ku duba abin da ya faru. Zan fara bi da ku ɗaya bayan ɗaya, wala Allah za ka fahimta. Akwai Dr. Sani Rijiyar Lemo siya. Akwai na Prof Ibrahim Makari siya, akwai na Malam Junaidu. Amma kamin haka, akwai kuma wanda kuma ya zo magana akasarin na Dr. Sani Rijiyar. Amma kaga abin nan, in baka zauna ka duba, baka hankalinka bai zo kusa ba. It's logic. Wallahi shi kaga an ruɗe hankalinka. Ya, shi kaga an ruɗe hankalinka. Amma ku duba, ku bari in danna muku abin da ya faru. Kowa ya sa abin da ya faru, amma ɗan kaɗan ciki abin da shi Malam Nur Khalid yake faɗa. Ku ji.
Yi bayani a kan shi saboda mutane su shiga hayyacinsu. An kwashi 'ya'yan mutane a Chibok, kuma waɗanda suka kwashe su sun kafa tutar la ilaha illallahu a bayansu, suka ce suna wakiltan musulunci ne a wannan aikin. Sai fushin ɗiban wannan 'ya'ya sai ya sa aka haifar da wata ƙungiya da ake kiranta BBG. Ina jin haka ƙungiyar take ko? Bring Back Our Girls. Suna taro a Unity Fountain. Wata rana sai suka shirya gagarumin taro, suka ce suna son su gayyaci babban limamin Kirista da wani babban limamin Musulunci. Mu zo a ranan, ana so taron ya zama na duniya ne, 'yan jaridun duniya su zo. Amma ana so duk wanda ya zo taron nan, lokacin da 'yan jarida za su zo, ya ɗaga lamba daga cikin lambobin yaran da suke hannun 'yan ta'adda. Lamba da sunan yaron. In ka ɗauki namba 10 misali, in yaron da wannan lamba take wakilta sunan shi Jacob ko kuma sunanta Rauda, shikenan kana riƙe ne da kaman kana cewa a sako maka Rauda. Ina fata ana fahimta, kowa ya riƙe kwali. Aka zo aka kawo min takarda akan wannan. Yanzu a ganinka, idan da zan ce ba zan je ba, ba ruwan musulunci da irin wannan harkar, wane saƙo zan aika ma waɗannan mutane? Ai ya wuce ƙiyayya. Ina farin ciki da kwasan 'ya'yan matan Chibok, ƙila ma muna goyon bayan ɗibansu, ƙila ma hakan da kamar yadda 'yan Boko Haram suka ce addini ne ya kawo, ya sa suke yin haka, To ni ma na yi imani haka addinin namu yake. Da haka ba na regretting shiga irin waɗannan tarurrukan. Duk taron da ka ganni a cikin waɗanda ba musulmai, to duk lokacin da wani ya ce a daina zubar da jini, to sai kun ɓata shi.
Jama'a, kun ji wannan Malam Nura Khalid kenan. Shi ma tunanin shi kenan, shi ma hankalin shi kenan, which is acceptable. Kuma wanda zai zo ya faɗi magana aksarin haka is acceptable. To kowa ya fito ya zo ya nashi, ina gani mun fito, ina gani muna cikin in farko. Ni ba ruwa na cewa kaman a wallahi in dai abin da malamin Izala yayi da nake gani a'a ana so a tauye hakkinsa a cewa a'a ga abin da yake nufi ko ba haka ba ne, ko kuma a'a malami yayi abu yana ganin a'a ba haka ba ne. Wallahi kana ganin wasu ɗan ɗari kuma sun tashi, ina ba su mamaki, ina ganin kamar no, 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 ya kamata a ba shi hakkinsa. Ya kamata a ba shi hakkinsa. No, this is his right. In za ka yi abu, ka yi abu domin wai mutane na kallon ka, wai domin a mutane an ce kaza, wallahi ka bar kowa abin da zai faɗa. Haka ga na malami, ga kuma na malamin Tijjaniya. Jama'a, ku duba wani abu ya taɓa faruwa a nan. Malam Junaidu, Malam Nasir Ado Musa, Malam Abdul Fatai, ai malluman mu ne na ɗariƙar Tijjaniya. Amma she ni ina ganin kamar a'a wannan abu kumin gafara, wannan abu she ni to me ina ganin cewa kamar a'a su suna karantowa, su suna faɗi ne domin a'a wannan bawan Allah ya taka Tijjaniya. To amma she ni ma ina duban cewa kamar a'a ka a mai da shi batun Tijjaniya da Izala, amma ai ni ma zo na faɗi akasarin haka. Wallahi wayannan malluma ba su yi hushi da ni ba. Har dariya ma suke, su kira a sarki zaki, a wallahi ga malami kaza kaza, suna muna siya da shi, muna dariya da shi. They understand it, sun understand bambancin ra'ayi. Wannan bambancin ra'ayi ne, mutum duka mai hankali ya kamata ka understand bambancin ra'ayi. To amma akwai zattutukan da ke yawo which da ya kamata in play muku da Malam Junaidu yayi, shi aka gusura wurin ba ja an ɗauko duka ba. Shi Prof Ibrahim Makari ya yi akasari irin wannan zance, shi aka haɗa, shi kana ganin cewa kamar a'a Malam Junaidu ya yi wa Prof Ibrahim Makari. In dai hankalinka bai je fast ba, an rude ka da haka. Which bari in play muku wannan sannan in komo da ku baya with that full video. Kun understand where it lies. To in dai za a ɗauke shi haka, to za a ɗauke shi cewa Dr. Malam Murtala ya yi wa Dr. Sani Rijiyar Lemu raddi ne. Malam Murtala, domin shi ma ya irin haka. Shin hankalinsa ni na malam wala Malam Murtala yana one of the malamai da nake respect ɗinsu. Kaga kaka zama malami ka dangare, kaka zama mutum ka dangare masoraci da ko mai mutane ke faɗi, eh kai dai haka, eh ka zama malami zaki. Ka saya kan what you believe on, what abin da ka sani right ne, it's your right. It's your right. Abin da ka sani kenan. Yau ka duba Malam Nura Khalid abin da ya faɗa. Prof Ibrahim Makari ya go against him, yana cewa no, bai yarda da haka ba. Shin kana ganin wannan abu zai kawo saɓani tsakanin Malam Nura Khalid, tsakanin shi da Prof Ibrahim Makari? Hell no, bai taba kuwa kana. In sun gamu sun yi gaisuwan su, fine. Akwai wasu ababa mutane ana yi, I think kuma mu saya kan abin da ya zama hujja da muke kawowa nan. Abin da nake faɗa cewa kamar yau ka duba Sheikh Junaidu ya faɗa, shi aka haɗa da na Prof Ibrahim Makari, kai ka tsammani Malam Junaidu yana yi wa Prof Ibrahim Makari? No, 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 no. Amma in baka ji duka ba, zan sa muku wannan kuma in sa muku na Malam Junaidu, ku ga cewa kamar Malam Junaidu yana magana ne kan ɓangaren shi. Malam Junaidu kana gani shi what is interesting, kamar yana wa Izala raddi ne, which abin da nake gani kamar da ya kamata a tackle on wannan interface, shi ya kamata a maimaita hankali a kai. Amma Malam Junaidu shi ma ya kawo mu zantuttukansa, ya kawo karatu, amma based on yana yi wa Prof Ibrahim Makari. To ni kuma ban taɓa sanin cewa Prof Ibrahim Makari shi zama malamin Izala. I don't know. In dai this abin da Malam Junaidu ya faɗa aka hada da magana daidai da Prof ya yi, wai biri ya kama da mutum. In dai daidai ne kuma haka ne, in dai ka yarda da haka, to yau shi tambayan mu ne, yaushe Prof Ibrahim Makari ya zama malamin Izala? Yaushe? Amma ku ji abin da Malam Junaidu ya faɗa.
Idan dai har da abu uslubi na tsanantawa, Na ji ma wani wanda bai san yanda aka fuskanta ba, gaɓotari, yana maganan wai matsala ne na alwala'u wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala'u wal bara? Kai ka san me ake nufi da alwala'u wal bara? Idan ka san me ake nufi da alwala'u wal bara, me za ka kawo in da ai ma alwala'u wal bara'un ga wane ne shugaban da da a samu wala'in a gurin wanda za a tabbatar mishi da wala'i? Waye shugaban musulmin?
It doesn't make sense. Malam Junaidu ya ce wa Prof Ibrahim Makari gabo ɗari wanda bai san abin da ake ciki ba tsakani da Allah da Annabi. Shi wasu suka doke shi wani serious, ah, ana ta yawo, ana wasu ba shi suna turo mini shi ɗage kamar, "Hey, these people, why?" Wani ma yana tambaya na, "Sarki Zaki, me ke faruwa da tsakanin?" Wani ma wallahi batijani ne, abin da ma bai ban tausayi kenan. Me ke faruwa ne tsakanin mallumin mu Sheikh Junaidu da kuma Prof Ibrahim Makari? Haba na hankalinka. Malam Junaidu ya kira Prof. It doesn't make sense. Ko za ba shi ku bar mu fito mu muna magana ba. Mutum da zai bi ka da shari, wallahi ko ina shari yake, shi ya bi ka da shi. Shi bai damuwa, bai auna ko ya bi. It doesn't make sense wai ana auna irin wayan gaba ba. For me it doesn't make sense. Ka duba kuma mazancin da Prof yayi, kaga daidai ne, amma da yake an yanke ne. Yau za mu shigo ta suran yan Ashabul Kahfi. Wana yanke, an yanke, wani kaga an yanke video duka za a yi sharri ne. Wani kaga an yanke video duka za a yi sharri ne, in ji yan Ashabul Kahfi. To yau mun shigo ɓangaren su. Amma ka duba maganar da malam Prof yayi daidai ne da kuma maganar da Malam Junaidu yayi. Amma an hankalinka bai je nisa ba, za ka ga haka. Wanga duka ba mu fara ba, ina kawo ku comedy ne ku gane. Ku ji wannan.
Mas'ala wanda take tattare da wannan matsalan na interfaith ita ce na ce matsalan alwala'u wal bara. A matsalan alwala'u wal bara, alwala shine waton wa zaka jibinta. Kaga alladhina yattakhiduna kafirina awliya, awliya majibinta. Wa zaka ɗauka amini, zaka yi aminci da shi, waye kuma zaka barranta da shi?
Jama'a kun ji ko Malam Junaidu ya yi batun alwala walbara, sannan kuma Prof ya yi magana akan alwala walbara. Okay, good. To amma in ka ga zancen da Malam Junaidu ya yi bai tsawo kaman lokacin da shi Malam Nura Khalid ya yi. To yanzu ku ji hankalin kowa. Kaga inda Malam Junaidu yake fuskanta. Kaga inda Prof Ibrahim Makari yake fuskanta. Prof Ibrahim Makari shi yana address ya suna shiga issue nan personally ne, personally. Kan ka hankalinka ba, yana address issue nan personally da zuwa Malam Nura Khalid janyo hankali. Dr. Sani Rijiyar Lemu yana address issue nan personally ne ga ya sunan shiga Malam Nura Khalid. To Malam Junaidu yana address issue shi ba personally to ya sunan shi nan, ya sunan shi na Malam Nura Khalid ba ne. A Malam Junaidu yana address issue shi to ‘yan izala ne, wai a wurin shi waɗanda suka juya wa Malam Nura Khalid baya. Wannan magana da Malam Junaidu ba mun firan shi ba, balle ba mu ma magana shi ma, balle ma ni understand. Amma kai da kake da hankali, in kana jin wazi, kake jin wazi, kana jin wazi domin ka fahimta. Kana jin maganar mutum, wai da maganar mutum kake gane shi ko wane ne. Da maganar mutum kake gane shi ko wane ne. Haka shi kuma Malam Mansur Sokoto shi ba yana address issue shi to mutanen da ‘yan izala, mutanen da suka barrata da Malam Nura Khalid, amma ba personally to Malam Nura Khalid ba. Yasa magana ya fito mutum ka understand. Amma mu ji lokacin da ma shi wannan yayi magana, Malam Nura Khalid yayi magana, ku ji magana da Prof ya zo yayi. Ya Malam Prof ya go against him, which Prof ya kawo hujjojin shi, which hujjojin Prof is acceptable. It's for you to take it or to leave it. Amma mu ji.
Amma ainihin wanda suka zo da fikiran interfaith dialogue, ainihin yanda aka assasa ta, gaskiya ne an assasa ta ne ta yanda za a yi ƙoƙari a maida addinai abu ɗaya.
Gaskiya ne. A shekara ta 1932 su wani shahararren malamin mustashrik, watan orientalist, wanda ake ce ma Louis Massignon. Louis Massignon. Louis Massignon yana da yawan rubuce-rubuce a cikin abin da ya shafi falsafan musulunci, musamman sufanci. To kuma dama kamar yadda muka sani, mafi yawan a mustashriqun ko da dama daga cikinsu ‘'yan leƙen asiri ne. To Louis Massignon ya zauna a garin Alƙahira, kuma hukuman Faranshi shi sun yi ƙoƙari da shi ƙarƙashin hukuman Faransa su assasa wata ƙungiya wanda shine farkon farkon itlaƙin mustala ɗin hiwarul adiyan, wata interfaith dialogue a tarihi. Sun yi ƙoƙari su assasa wata ƙungiya da sunan Jam'iyyatu Sadaqati Bainal Adiyan, wa jam'iyyan abuta tsakanin addinai. Ainihin manufansu shine ya za a yi Christianity da Islam da sauran addinai ma duk su zo su zama kaman abu ɗaya. Wanda yake Turawan Birtaniya ma sun gwada haka ta hanyar mutanen Ahmadiyya, ta hanyar aƙidan Baha'iyya, da ya za a yi a samar da wani addini wanda yake sunan musulunci ne amma yana karɓar dukkan masu addinai, kuma duk ya ɗauke su abu ɗaya. To amma dai wannan muna maganan ƙoƙarin Turawan Faranshi.
To jama'a, kun ga hujjojin da Prof ya kawo, which abu kaɗan ne amma yana make sense. Prof ga illan da yake ganin abin da zai kawo, ga kuma ci gaban abin ya under kaga Prof ya yi magana ne da kowa zai iya fahimta, which shi ya go against abin da Sheikh Nur Khalid ya faɗa, which is acceptable. Amma kuma mu ji shi ma maganan Malam Junaidu, ka san kuma inda Malam Junaidu shi ma yake fuskanta. Malam Junaidu yana fuskanta ne ga Izala da cewa akwai abin da su ma suka gani suka juya wa Malam Nur Khalid baya. Amma ku ji abin da shi Malam Junaidu yake faɗa.
Ɗan Izala na farko kenan. Na biyu, ya daɗe yana gwagwarmaya a Izala ta yanda duk wani wanda zai fito ya yi magana a cikin Izala, to yakan ambato Nura Khalid a cikin wanda suka daɗe suna gwagwarmaya cikin Izala. Na biyu kenan. Na uku kuma, wato ya fito da wani salo wanda wannan salon ne ya burge ni. Salo ne wanda za a samu sassauci wajen barazana na barakan al'ummar musulmi. Ni wannan ya burge ni, ya burge ni. Duk da uslubin yadda yake mu'amala kai tsaye da waɗanda ba musulmi ba, ni abin ina ganin akwai abin kyama ni a gurina, amma a ra'ayina da tunanina. Amma ya fito da salo na wato a zauna lafiya, fahimta ba zai sa mu yi faɗa da junanmu, mu yi gaba da junanmu, mu yi ƙazafi ma junanmu, mu kasa zaman lafiya ba. Ya fito da wannan uslubin, kuma wannan uslubi ne mai kyau da faɗan gaskiya ba tare da tsoron komai ba. Kuma wannan ɓarakan ta ɓarke ne fa tun lokacin da ya je gurin maulidi, tun lokacin da ya ce an kashe 'yan Shi'a a Zaria, tun lokacin da ya ce a sufanci akwai mai kyau ya kamata a tantance, tun lokacin da ya ce mauludi Ibnu Taimiyya yana da wani mafuskanta mai kyau dangane da mauludi. Kar ka daɗa kar ka rage, ba mu taɓa jin an ambaci Interfaith ba sai dalilin waɗannan abubuwa. To yau an zo gaban da abin da ya bani mamaki, abin da ya bani mamaki, Dr. Mansur Sakkwato ya yi maganganu masu kyau, abin yabawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma kafin ya yi maganganun da ya yi, Profesa Ibrahim Makari ya yi irin wannan maganganun, wanda maganganunsa masu suka fi ihata da dukkanin abin da ya shafi ɓangarorin Interfaith ɗin. Ya yi maganganu akan kashe-kashensa, ya yi maganganu akan bambance-bambancensa da manya-manyan malaman da suke cikin wannan tafiyan. Kuma waɗanda suka zo suna rawaje abin, suna kawo abubuwa cikin al'amarin, Sun daɗe fa a cikin interface ɗin. Shi yanzu wannan mutumin ɗan Dutsen Tanshi da yake maganganunsa akan interface ɗin, ya taɓa ce muku an gayyace shi a abun? Ya taɓa ce muku shi memba ne? Ya taɓa ce muku shi memba ba ne? Har Kaduna an gayyace shi, sai daga baya ne aka kwankwasa abin aka ji ya ci kuɗin interface ɗin, da shi aka lashi roman, da shi ake gudanar da abubuwan. Amma kuma yanzu sabila da an zo wani gaban da yake so ya samu kafan da zai tsaya ya turje ya bata wanda zai bata, shi ko ya gyara nasa ƙwaryan, ya ce a'a, wane nasa kaza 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 ne. Abin mamaki, wai har zaka ambaci sunan ɗan uwanka mai da'awa ka ce masa maƙaryaci. Ni ban san irin wannan uslubin da'awan ba, ba mu sani ba mu. A uslubin da'awa ba za ka kira sunan wanda tsakaninka da shi akwai tattaunawa na fahimta ka ce masa maƙaryaci ba. Amma abun mamaki, jiya har yana cewa Dr. Mansur Sakkwato maƙaryaci, maƙaryaci, kayi ƙarya a nan, kayi ha'inci a nan, kaza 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 kaza. Ba su san a zauna lafiya a ƙasan nan kenan su. Duk wani abin da za a samu wato laluma, a samu sassauci, ba su san a samu zaman lafiya kenan. Tunda menene, idan dai har da abu uslubi na tsanantawa. Na ji ma wani wanda bai san yadda aka fuskanta ba gaɓotari yana maganan wai matsala ne na alwala'u wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala'u wal bara? Kai ka san me ake nufi da alwala'u wal bara? Idan ka san me ake nufi da alwala'u wal bara, me za ka kawo inda ai ma alwala'u wal bara'un ga wane ne shugaban da a samu wala'in a gurin wanda za a tabbatar mishi da wala'i? Waye shugaban musulmin? Bayan an riga an raba kan musulmi, an ɗaiɗaita kan musulmi, musulmi ba damuwansa gyaran musulunci ba, a'a, musulmi damuwansa shine ɗan uwansa musulmi ya yi kaza, ya ɓata kaza, za a yi raddi akan kaza, za a yi faɗa, a'a wane ɗan bidi'a, a'a wane mushriki, a'a masallaci kaza. Duka fa abin da kuka shagaltar da kwakwalan al'umma kenan. Wallahi Nura Khalid ya fi ku gaskiya ana. Wallahi Izala su ji wannan su rubuta, wallahi ya fi ku gaskiya. Kuma wannan fahimtar nasa ta fi fahimtar waɗanda suke so su gurɓata wato zaman lafiya a ƙasar nan. Wallahi wannan fahimtar nasa ya fi wannan fahimtar nasa ya fi kusa da fahimtar musulunci, ya fi kusa sosai da sosai, 100% ya fi kusa. Me yasa na ce ya fi kusa? A wannan fahimtar akwai kira zuwa ga zaman lafiya. A wannan fahimtar babu wani abin da zai cutar da addinin musulunci ta hanyar wanda yake cikin musulunci ya fita daga musulunci. Babu abin da zai cutar da addinin musulunci ta hanyar wanda yake da ra'ayin shiga addinin musulunci ba zai shiga musulunci ba, babu wannan. Amma da wannan suna na tsanantawa da sunan sunna da sauransu, wani irin bala'o'i ne ba a kawo wa mutane ba, kashe ne ba a kawo wa mutane ba, wani irin zubar da jini ne ba a kawo wa mutane ba a sassan duniya, a sassan duniya. Saboda haka ku ji tsoron Allah.
To jama'a, kun ji maganar Malam Junaidu. Malam Junaidu yana nufin a mallumman Izala Malam Nura Khalid ya fi ku gaskiya a nan yake kawo. To ban sani ba, inda kun hada, inda an hada wannan, yaushe Prof Ibrahim Makari shi ma ya zama malamin Izala? I don't think I kaga sometimes ba mu ta tsayawa kan haka. A wannan hujjansa ne. Wannan Malam Junaidu a'a, shi ya saba maganganu akan yan Izala ko kuma abin da ya gani kenan. Haka kuma akwai malluman Izala su ma sun saba karatu maganganunsu akan yan ɗarika. To wannan haka ne. Ko kuma a'a, zaka zana cewa kamar to Malam Junaidu, it makes sense ka ce to Malam Junaidu, inda zaka ce mu ‘yan Izala, malamin Izalan da ya magana kan alwala wal bara nan bai san abin da yake faɗa ba, a to ainihin ma Prof ya faɗa. It makes sense. Amma kaka zo ka zana ce ai Malam Junaidu ya yi wa Prof Ibrahim, Sheikh Ibrahim Makari. Ai ka san wannan da kanka cikin watan azumi ka san ƙarya kake. Which is very which ina ana iya kawo zance kamar kan nake faɗa. Wallahi yau a duniya ka san cewa ba shi an faɗa ba. Abinda wasu santutuka, abin da malam, ya sunan shiga, Shek Munir Adam Koza zai faɗa, wala kamar Prof Ibrahim Makari ya faɗa. Amma ana ya kawo karatu ga zancen da Prof ya faɗa, in ka ji ka ga kamar is different. Good. Sha ce a ai zancen da Prof ya faɗa wannan gaskiya ne. Prof abin da ya faɗa shine musulunci, wannan gaskiya ne. Amma abin da Shek Munir Adam Koza ya faɗa wannan ba gaskiya ba, wannan mun san haka ne.
Yana iya faru haka. Kuma ana iya kawo zantuttuka kaga cewa kamar a'a, ga maganan da malamin ɗarika ya faɗa is far far different from another zancen da wani malamin ɗarika ya faɗa. Kuma ana iya kawo zance a ce a ai wannan zance Sheikh Ibn Taymiyyah ya faɗa, she malamin Izala na yau ya ce a ai wannan zancen Sheikh Ibn Taymiyyah mun bar masa kayansa saboda ba musulunci ba ne, ko kuma a ba daidai ba ne. Kaga it happens. Kowa ya kamata ya ɗauki bambanci. To amma mun ji na Prof Ibrahim Makari, muka ji na Malam Junaidu, kowa ya san da Malam Junaidu ke fuskanta. To mu ji na Dr. Sani Rijiyar Lemu. Mu ji na Dr. Sani Rijiyar Lemu. Aka ce maka Dr. Sani Rijiyar Lemu, kasan kamar yana cikin manya gagaruman malamin Izala. Ba da ka ce masa na Najeriya, shan ce ni shan ce na duniya, saboda yau duniya ina ne ba san shi ba. Dokta ne fa. Kuma an yaba da iliminsa. An yaba da iliminsa. Kuma ba yaro ba ne cikin Izala. Yana gaba-gaba cikin Izala. To mu ji raddin da ya yi wa, ya sunan shi nan, raddin da ya yi wa, how do you call it, Dr. Khalid. Ku ji raddin da ya yi masa.
Ba wani abu da musulmi zai tsinana a cikin interfaith. Wannan gaskiyar lamari kenan. Ba daidai ba ne ka ce duk wanda ya shiga ciki ya yarda cewa addinai ɗaya ne. Ba haka ba ne. Akwai waccan aƙida ta gamewa, amma ita kanta wannan mataki ne na a sa ka ka daina kishin musulunci. Tunda har ta kai an yi tattaunawa, an kai ga cimma cewa a daina kiran juna zuwa ga addinin juna. Duk da cewa wani sharaɗi da su ma ba su yarda da shi, tun daga 'yan mishan nan kullum shigowa suke ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da sauransu, suna shiga ƙauyuka, suna kaiwa taimako, suna kiran mutane zuwa ga addininsu. To kai an ce ka dakata, da tun haka ba zama ba ne na a tattauna a ce wane ke da gaskiya, a yarda da gaskiyarsa, wane ya ba da gaskiya abin nan. Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga a tattauna. Saboda haka shi tattaunawar tsakanin addinai wani abu ne mai kyau, tunda asalinsa annabawa duk abin da suka yi kenan. Allah ya ce a yi zauna a tattauna, wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Saboda haka akwai wannan, Allah ya ce qul ta'alu ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce qul, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ta'alu, duk ku zo mu haɗu, ila kalimatin sawa, mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya, mu da ku guda ɗaya, duk ku zo mu haɗu. Wannan shine interfaith na gaskiya, interfaith dialogue na gaskiya. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mu daina bautar kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa komai ko mu haɗa kowa da shi, wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu daga cikin mu su riƙa ɗaukan wasu iyayen giji suna bauta musu ba Allah ba. In sun yarda da wannan shikenan, sai a zo a tattauna akan waɗannan ƙa'idojin. In ba su yarda da shi ba, to ka ce mu ku shaida mu musulmi ne. Wannan shine abin da ake cewa interfaith na gaskiya, wanda annabawa duka suka yi. Akan wannan babu wata ƙungiya ta interfaith ko wata center ta interfaith da take gudanar da interfaith akan wannan, babu ita.
To jama'a kun ji. Kun ga maganan da shi Dr. Sani Rijiyar Lemu ya faɗa, shi ma hujjansa ne, is acceptable, shi ma magana hankalinsa, shi ma karatu ya abin da shi ma ya understand yake faɗa a kai kenan. Amma kaga na Malam Junaidu, ni ina ga Malam Junaidu yana yi ma wani malami ne na Izala domin maganganun Izala yake. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da wa Malam Junaidu yake a cikin malumman Izala, wallahi ba zan yi irin kan da ake, wallahi ban sani ba. Yasa abin da baka sani ba kuma cikin watan azumi shi ka je ka duko a ta ai Malam Junaidu da wani kaza yake. Kuma to be frankly, ya fito ga irin turo min da ake yi ne, amma ne ban san ko wane ne ba. Kuma gaskiya ban san particularly da Malam Junaidu da wa yake ba. No, wallahi ban sani ba. Kuma Malam Junaidu, in ka ga maganansa ga hankali, ka san da suwa yake.
'Yan izala yake. Haka bai da ban mamaki in kaga malamin izala, wani malamin izala ya zo yana maganganu, in kaga yayi wushi yana son a gane masa abin da yake faɗa, kai da kan kasan da 'yan ɗariku yake. Kai da kan kasan da 'yan ɗariku yake. Kai da kan kasan. Amma kamar abin da muke faɗa ya yi very important ka ce a to Malam Junaidu, zantuttukan nan da kake faɗa akan alwala wal bara da kake magana cewa zai iya, okay, kana yi da mallumanmu ne na izala ko? To in dai kana da mallumanmu na izala, to shi dai ai kuma ga malaminka ko kuma ga malaminka, ga prof shi ma ya faɗa, to zo ka zo kai ba da fassara. Shi prof shi ma bai sani ba ne ko prof ya sani? Kaga it makes sense. Da wayanda kuke yawo a ai Malam Junaidu ya no, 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 no. Kowa yana faɗin hankalinsa ne, kowa abinda hankalinsa ya basa, inda karatun shi ya kai, inda yake tsayawa kenan, inda yake tsayawa kenan. To kun ji maganan da shi Dr. Sani Rijiyar Lemu ya faɗa, hankalinsa ne. To ku ji abin da malami Sani, ka san cewa malamin izala ne. Dr. Sani babban shehun izala ne, malamin izala ne babba. To shi kuma ku duba a nan abinda ya sunan shi nan, ya sunan shi nan, malamin nan, Malam Murtala Sokoto, Malam Murtala Sokoto, ku ga shi ma abin da yake faɗa. Akasarin abin da ku ji abin da shi ma yake faɗa nan.
Mai sun ka zo, duk malamin da ya tawo, Malam Nura Khalid kan ku yarda da shi, dan interfaith na. Kuma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk malamin da an Najeriya ya san aqidar da aga Nura Khalid ita aga mai alfarma sarkin musulmi. Aqida iri guda ta. Me ake tuhumar Nura Khalid? Interfaith. Menene interfaith? Taqarubul adyan. Wallahi banna irin aikin da Nura Khalid kai shi mai alfarma kai. Yaya an kai aqidar Nura Khalid ta zama lalatatta, ta mai alfarma ta zama ta ƙwarai? Mai son ya san wannan ya bincike mu, mu a Sakkwato. Kana fahimta? Don kakka zo kana Kano ko kana Kaduna ka tashi kana, mu babu ruwanmu da jan idanunka wallahi. Kuna fahimta? Birnin Sakkwato in za a taro ko na matsalar tsaro ko wani abu, abin da ya shafi Sakkwato ba a yi ran Lahadi. Ba ni ni kwaɗi ba, ministan 'yan sanda ya kwaɗi mai alhorma sarkin musulmi an sa taro ranar Lahadi, mai alhorma ya ce ba a yi ran Lahadi saboda ran nan 'yan uwanmu ka sabis. Don haka wanda duk anda ta cewa sai ya kai Malam Murtala Bello kotu, ya kai Murtala Asada kotu, me a hujja ta yawa manya kazahi? In kazahi na niwa manya akai na kotu. Don shi Matiyu Hassan Kuka ya zama wa mutane alaƙaƙai birnin Sokoto, izzar da aggare wallahi Sokoto babu limamin da adda ita. Kuma in har wai don Allah bai kamata malamai su ji tsoron Allah ba, kamata in dai da gaskiya yaƙi muka yi da interfaith, to mu yaƙi duk malamin da adda interfaith. Aqidar interfaith Nura Khalid ita aggare, mai alhorma ita aggare, akwai malamai suna nan ita aggare su. Ko saboda Nura Khalid bai aika gumi Dangote, shi ɗaina bai raba gumi, bai aika kuɗi, wanda dukka aika sako. Yanzu ku ɗauki misali, ba faɗa muka yi da ɗariƙa ba, tsakaninku da Allah faɗan da muka yi da ɗariƙa na gaskiya na? Kun yi shiru, kun yi shiru, na gaskiya na? Mu ɗauki misali da nan Sakkwato, duk wani wanda ka mauludi ka ji an buɗa mai wuta, ai baratacce na, ya kauce ma sunna manzo Allah. Ga mai girma gwamna nan ba ɗariƙa ba, shi jami'i na cikin ta, gidansu zawiya ta kaburbura yawa gina, amma ba wani ahli sunna Sakkwato da kai mai martani. Ashe ɗariƙan mai alhorma gwamna, mai girma gwamna, ɗariƙa ce mai kyau, saboda duk mun ka tashi lance yana ba da miliyan 10. Amma ɗariƙar ɗan mauludi wanda azzawiya batacce na, tsakaninku da Allah mun shirya adalci? To kamata in za mu yaƙin matsala mu yaƙe ta. Haka karatun yake, daɗa ko shi daɗi ko kashi daɗi. Walastu binajin min maqalati da'in walau kuntu fi garin ala jabalin wa'adin wa man zallazi yanju minan nasi salima walau gaba anhum baina hafiyatayyin nasar. Ban kasance mai tsira da suka mai suka ba, dole wani ya suka. Ai a soke kama wani matsayi na wani na can ba a ma ga abin suka gare ba. Kuma wallahi kai ka san inda suka na wani abu da yanzu babu kashin Murtala Bello Asada. Saboda miyagun mallamai sun yi, sun yi, sun yi, kullun lahiya ɗaya ne haƙara ko ya kun gani. Don haka walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin, ko da na kasance bisa wani honhwalaƙin dutse.
To jama'a, kun ga abin da kuma Malam Murtala Sokoto Asada yake faɗa. Na ga kuma da zu jama'a da yawa na zana wai Malam Junaidu da Malam Alkanawi yake. Don Allah don Annabi ku ya ka cikin, muna cikin watan azumi. Don Allah, ni dai da na ji audio sun Na ji bidiyon Malam Junaidu, ban ji ya kira sunan Malam Alkanawi ba. Don Allah, don Annabi, ka ku yaka, ka ku yaka. Malam Junaidu, ga Prof ya faɗa. To me yasa ake ba so a cewa da Prof yake? Sha ce da malam. Don Allah ko saba ba, don Allah duba ku bari. Malam Junaidu ya kai karatu, ya yi karatunsa ne akan maluman Izala. Wanda na ji kawai sunan da na ji Malam Junaidu abin ya fito a bakinsa, a bakin Malam Junaidu ya ce wai Dusin Tanshi. Aka ce malami Dusin Tanshi a Bauchi yake, ni ma ban gane, daga ba ma suke ga ake gwada mini shi. Da amma tsakanin ku da Allah, kaga a kusa ba ku ta bari muna ji, muna yi, muna ji tsoron Allah, saboda Allah, saboda Annabi. Wa ya ce muku Malam Junaidu bai kira su yayi kara? Ni da that's my mind. Ban sani ba, maybe Malam Junaidu, kaman kana muku rantsuwa tsakani da Allah da ne, ban san da wani malami yake ba. Amma in dai ba a so a doki Allah kana a ce wai da Prof yake, kaman kanda Malam Junaidu ya zo maganan sa perfectly, ni na yadda da maganan shi. Ni tuna ba hankali na na yadda da maganan shi. Na yadda da maganan shi. Ko maganan da Prof ya kuma ya ɗauki hankali na. Haka maganan da Dr. Sani Rijiyar Lemu yayi, wallahi malamin Izala ne, amma shi ma ya convince na. Haka wallahi maganan, kaga duba, ko na kawo hujjojin shi ne, shi kuma mu bi hujja. Ka gani ko? Amma cikin maganganun karatun da Malam Junaidu yayi, na ga wannan rubuta ta, ai da Malam Alkanawi. No, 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 ka ku bar a shiga cikin wannan. Ka ku bar a shiga cikin wannan babi sam. Ka ku bar a shiga cikin wannan babi. Kaga sometimes ban kaga wasu malluma suna fada. Wallahi in ka tambayi malamin, me hujjanka da kake fada da wanga malami? Wallahi malamin bai da hujja. Abinda kawai zai gaya maka ce, ai almajirai na ne suka ce mini kaza. Kaga almajiri ya hada fada kenan. Kaga almajiri bai gaskiya ba, almajiri ya hada fada kenan. In ka tambayi ma ɗayan ɓangaren malami, a mai kaza, ai wannan malami ya ce mini wallahi ni babban azzalimi ne, ni babban zuku ne. Malam na ya faɗa? A ai almajiri na ya, in kuma zai raddi kaja, ai almajiri na, ai almajirai ai sun ji sun gaya mini. Tsakani da Allah da Annabi, kana zuciyar mutum ka iya ka gane cewa da kai yake ko da akwai wani raddi in aka yi maka kasan personally da kai ake. Akwai wani raddi in aka yi maka wallahi ka san da kai ake. Amma akwai wani raddi kuma aka yi ba kai kai da kai wa maganganun na da yawa, kai kai da kai ba, kai dai ka ɗauki kuskuren ka, abin da malam ya faɗa, kai dai ka san cewa kamar wallahi kai ma kana cikin mistakes, kai ma kai mistake. Ka ga cewa kamar malami kaza ya fi ka hujja. Ka gane cewa a'a, malami kaza ya fi ka hujja. To wurin kai zaka ka gane gaskiya. Za ka gane a'a, amma wani almajiri ya zaga ko kuma ai da kai yake. Tsakani da Allah da Annabi, in an gamu gaban Allah ranar tashin kiyama wurin hisabi, malam, me yasa ka zo kai wa malam wani kage? Ai almajirai na suka ce ai maganganun da yayi nan da ni yake. Shi aka tambaye wannan malami, gaskiya da kai shi kake? Allah ai ya sani, Allah ya sani. Amma ai bai nan da Allah ya muna hisabi, domin Allah ya sani, shi ya halicce mu. Amma me yasa Allah zai muna hisabi? Saboda mu ba da hujja, mu ba da proof. A ba da shi yake ba. Kuma Allah ya san ba da shi kake ba. Don Allah ku bari mu, ku da ku abu, ku bari mu abu saboda gaskiya tsakani da Allah da Annabi. Na ji karatuttukan Malam Junaidu kakaf gaba ɗaya. Malam Junaidu kana gani kamar he's addressing issue personally on mallumma. Yasa in malamin Izala ɗaya doke shi, a da mu ake, yayi. Amma da ni ake, bai yi ba. Haka in an yi maganganu akan wanga malami, in zai zo karatu bai zana cewa raddi zuwa ga malami kaza ba. Ya ce zuwa ga mallumman ɗariku. Zuwa ga mallumman ɗariku. In ka ɗauke shi personal, a da mu 'yan ɗarika ake, yayi daidai. Amma an ka ɗauke shi, a'a, da ni ake, wallahi kira kan kasan ba kai adalci ba. Gaskiya mutum ka saya gaskiya, ko da na gidanka ne ran shi ya bata, ka gaya mai gaskiya. Ka gaya mai, no, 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 nan dai ka wuce, nan ba kai gaskiya ba, nan ba gaskiya ba ne. In za a address issue, kuma address issue daidai kan da issue yake. Yasa ku gane inda abin yake.
Junaidu, ina zuwa. Malam Junaidu yana tsoro ne ya zo ce a da kai nake. Ya wuce wurin, bai tsoro, wallahi ya iya gaya abin da ya fi ma haka. Amma abin da bai faɗa ba shi kuna ta ya, I don't understand ni ba. Malam Junaidu da na sani, Malam Junaidu da na sani, wallahi inda wane yake, Malam Junaidu ko yau yau ya iya sa kamara gaban shi ce malami kaza da kai. Ina zuwa, tsakani da Allah, ba ku ji cikin maganganunsa ya kira wai Dusin Tension kan yana maganar Dusin Tension, ya kira sunan shi, ya kira sunan malamin ai, ko bai kira? Ya kira, ya ji tsoro ne. Me za a yi masa? Ba komai da shi, ba abin da za a yi mai. Ya kira. To amma abin da malami bai faɗa ba, kana Allah Allah ka ce a da no, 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 no. Ku bar mu aje wannan, ku bar mu aje wannan, ba shi ba ne, ba shi. Ku bar malluma su samu daman su su yi freedom, su yi karatun su kan da ake so. Wallahi tallahi na tabbatar inda da Malam Alkanawi yake, wallahi Malam Junaidu ya faɗa. Wallahi ya faɗa, ya ce kai a nan kayi misi, ya faɗa. Haka shi ma Malam Alkanawi, na tabbatar in zai da Malam Junaidu, ya zo zana topic ce da Malam Junaidu nake. Ya zana topic ya ce da Malam Junaidu nake. To amma wasu ababa abin da ba jama'a, kuma mu buɗe layi kaɗan, minti kaɗan. Bayan haka ko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka daga nake kira?
Sunana Muhammadu Babanga Mahmud daga Yola, Adamawa State.
To Malam Muhammadu Baban Gama, muna jin ka.
Yawwa, ina da wasu gamsasshun bayani akan abun da yake faruwa, sarki, ban san dai watakila ko za ban dama.
Eh, kaka ɗauki minti da yawa, minti kaɗan, ka yi haƙuri, minti 2, 3.
Eh to, hain fara amsa tambayan da kake yi da su da waye Malam Junaidu yake yi.
A'a, kan mu shiga wannan, kan ya haƙuri, ya haƙuri, kan mu shiga wurin nan. Abinda aka dunkule ba na son mu zama kaman ala musuru, ka yi haƙuri, ba mu sani ba.
Okay.
Mu ɗauke shi wannan ba face, amma mu abin kaga duba sometimes ba akwai abin da ya zama most important. Ana batun musulunci, mun zo mu sai kan batun malami ɗaya, malami ɗaya, malami ɗaya shi zai sa na aljanna ko shi zai sa ka aljanna? Malami bai sa ka aljanna. Amma mu duba abin da yake da kyau cikin musulunci, me ya kamata, me ya dace cikin musulunci, ka gane? Amma yanzu ga abin da ake fuskanta which da yake da girma, interfaith nan, to mun tsaya kan muna batun malami kaza da malami kaza.
Okay to. Malam sarki, na gane.
Na gode maka, Allah saka maka da alkhairi.
Yanzu a matsalan interfaith nan a kansa ne kawai zan yi bayani.
Very good, Allah saka maka da alkhairi.
Amin, amin. Abun da ya jawo haka batun Nura Khalid ne, Malam Nura Khalid. Da Albani ya taɓa yin magana a kansa da wasu mutane.
Very good.
To, sai Dr. Mansur Sokoto sai ya zo ya ce a'a, akwai waɗanda Albani ya yi kuskuren ambaton sunansu.
Na'am.
Ba haka ba ne. To kafin Dr. Mansur Sokoto ya yi bayani, an tambayi Maulana Profesa akan menene interfaith.
Okay.
Maulana Profesa sai da ya yi minti 1, 2, 3, minti 17 ya yi yake bayani.
Na'am.
Kana ji na, sarki?
Na'am.
Minti 17. Kuma ba wanda ya yi bayani mai tsawon wannan. Maulana Profesa ya yi bayani, komi ya gama. To a cikin maganganun Maulana Profesa ya ce akwai waɗanda suke gani, akwai waɗanda suke gani. Ka gane? Kamar nakaltowa yake yi, yake view na mutum ne, view na wasu malamai ne yake kawowa. Ya ce akwai waɗanda suke gani a irin kason interfaith na kaza ya saba da ka'idan alwara'u wal bara'u.
Na'am.
Kaga kamar expression view na some of ulamas yake yi a nan.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To shi to a nan kuma Malam Junaidu kuma baya ganin ma irin view na ulama da suke ganin akwai damuwan din, shine yayi condemning din ma correct complete.
Okay, wanda yayi wannan magana shine Dr. Mansur Sokoto kenan.
A wanda yayi wannan maganan kam shi a minti 3 yayi jawabinsa.
Okay.
Yana explaining menene interfaith.
Kuma sunansa ɗan garinmu ne, Malam Abubakar Muktar.
Oh, shi yayi wannan magana ma.
Shi yayi da Malam Junaidu ya zo ya hau kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani ko? Yasa kaga in magana ya faru, sai kaga idan yana ban mama, kaga duba duba, kaka damu ko cikin gidanka ne, in dai an tsane ka domin ka faɗi musu gaskiya. Na rantse da Allah ka faɗa. Wallahi ko da cikin gidanka ne. After all, me shi zai maka? Baka kai mini komi, baka ciyar da ni. Kuɗin abinci na ba shi aljihunka, baka kashe ni. Ba abin da za ka yi kai mini. Ba abin da za ka kai mini.
To sarki, a gaggauce dai.
Eh.
Ka gani, Prof ya yi expression biyu na wasu malamai ne. To Malam Junaidu kuma completely baya tare da view da Prof ya yi expressing ne, baya tare da view ne.
Kawai.
Cikin malamai da suka yi wa Professor Mansur Sokoto raddi, akwai Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ya yi raddin sa kan mimbarin Juma'a ne, awa 1 da wani abu.
Na'am.
Gani complete.
Na'am.
Ya yi wa yawwa. Cikinsu akwai wanda Malam Nasir ya taɓa cewa ka kira shi mukabala akan Albani.
Amma ka gane malam, wallahi na Allah ya saka maka da alkhairi. Kaga abin da nake tsoro, bana so mu jump into conclusion. Kaga a nan ka kawo waɗanda suka yi waɗannan, ya kuri.
Malamin ne na manta.
A malam baban gama, ya kuri, fahimce ni. A nan ka iya ka kawo zance, ka nuna ga waɗanda suka yi magana. To amma kan mu jump into conclusion mu ce a'a Prof ko kuma a'a Sheikh Junaidu ya yi ma wane raddi. A'a, a'a, a'a. Raddi abin da kaga akwai ababa mun je mu ansa gaban Allah. Abinda ake kira shi raddi, na zo na kira sunan wane kaza, kai zan yi maka raddi. Ko kuma Malam Junaidu, ni from the way I understand, kana ji na yin replay muku ji. Malam Junaidu yana magana ga mallumman Izala, ashe ba ga mutum ɗaya yake yi ba, yana yi ne ga mallumman Izala. Yana ganin juya bayan da suka yi wa Malam Nura Khalid. Face Malam Junaidu ya taba yin wani video ko kuma a'a ya sake zuwa zai muna video akan ga abin da yake nufi. Abin da nake so mu tsaya, abin da muka gani shine abin da ya kamata mu faɗi, saboda Allah, saboda Annabi. Malam Junaidu ya yi raddi, amma kan mu ɗauke shi ya yi wa, ya sunan malamin ka, malamin da kai magana na garin ku nan?
Malam Abubakar Muktar.
Eh, kan mu ɗauke shi ya yi wa Malam Abubakar Muktar raddi. A'a, ya yi raddi, Malam Junaidu ya yi raddi. Amma a ce da wane yake, da wane yake, which I wanda ma ya kamata, kaga yau mutum ɗaya da zai yi fito zo ya buga ƙirji ce Malam Junaidu da ni kake, to kai kuma kazanka, kai kuma kazanka. Wallahi in yayi, kai da ka zo ka ce wai za ka yi masa magana akai ba kai masa adalci ba. Shine Malam Idris, Malam Idris na Bauchi, wanda Malam Junaidu ke kira wai kiransa da suna cewa Dusin Tension, ko ba haka ba? To shine Dr.
Dr. Idris.
Idris shine sunansa ya fito, shi yana da dama, yana da right ya zo ce da shi ake. To amma sauran kaman kan da kake faɗa, kamin gafara, kamin gafara. In dai ba mu son mu ce a'a da Prof ake ko kuma da wani ake. Malam Junaidu ya yi raddi. Prof babban malami ne fa. Prof babban shehu ne, babban malami ne da ya kawo hujjojinsa.
A minti 18.
Ka gani, yeah, it makes sense. Amma ni abin da ba na so a je into conclusion ne cewa ai da wane ko yau wanda zai ce Prof ya yi wa wasu kaza raddi, bai ma Prof adalci ba. Inda ma inda zaka faɗa wanda ya janyo maganin ka ce Prof ya zo ya address issue Dr. Malam Nura Khalid, wannan kayi ma Prof adalci. Ka gani? Kaman misali muka dawo baya akan zancen wurin Izala, in ka zo ka ce a'a Dr. Sani Rijiyar Lemu ya address issue, ya sunan shinga ne, Malam Nura Khalid, ka yi masa adalci. Amma in ka zo ka ce Dr. Mansur, Dr. Murtala, Malam Murtala Sokoto ya yi wa Dr. Sani Rijiyar Lemu, ba kai masa adalci, ya masa raddi, ba kai masa adalci. Yasa kaga abin da nake so mu tsaya kai kenan.
To, sarki, hain kawo ma sunan malamai da suka yi magana kan wannan matsala. Dukansu.
Eh, wannan duka bai da important. Mu tsaya dai an yi dai.
Ka gani?
Yana da important.
Okay, to faɗa.
Zan nuna ma important thing.
Okay, to faɗa. To faɗa. To faɗa.
Na ɗaya, Professor Mansur Sokoto ya yi magana.
Haka. Mun saka nan.
Shi da yayi ya nuna irin akwai kuskure a tare da maganganun Malam Albani.
Sosai, sosai, sosai.
Na biyu, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi magana.
Haka.
Shi kuma ya nuna akwai kuskuren da aka yi kuma Malam Albani ya yi daidai.
Na'am.
Na uku, Malam Musa Asada na Sokoto ya yi magana.
Na'am.
Shi kuma ya faɗi akidan sarkin musulmi ne. Ba haka ba?
Of course.
Na huɗu, Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi magana.
Yep.
Yawwa. Shi kuma kowa ya ji abun da ya faɗa.
Yep.
Na biyar, akwai Malam Adam Abdallah, shi ma ya yi magana.
Yep.
Shi ma ya ce Albani ne ke kan daidai. Na shida, Malam Bakar Muktar ya yi magana.
Yep.
Shi kuma ya kafa hujja ne da akan maganganun alwala wal bara'u. Na bakwai, Malam Dawud Az-Zahiri, shine na manta sunansa ɗazun in nake ma kwatance. To shi kam Albani ne ma ya ba shi kariya 100%. Ka gane?
Na'am.
Na takwas, Professor Ibrahim Makari ya yi magana. Shi kuma tambaya ne aka kawo mai.
Na'am.
Ya yi ansari. Na tara, Malam Junaidu ya yi magana. Shi kuma mai da martani ne ya yi ga wasu malamai.
Very good. Very good.
Na goma, Malam Abul Fathi ya yi magana. Shi kuma da aka tambaye shi ma ya ce wai bai san akan matsalan ɗin, bai da wani zurfin karatu akan matsalan ɗin ba. So bai kamata ya yi magana a kai ba. Kaga duk malaman 10 da na lissafa ma, duk maganganunsu na ji su, ban tsallake sekon ɗaya ba. Ka gane? Duka ba wanda na tsallake sekon ɗaya.
To, ya haƙuri, za mu baka minti ɗaya, saboda jama'a na da yawa, kuma ka san muna cikin watan Ramadana, mun yi buɗe baki, ko kun yi buɗe baki, mu mun sai na ƙara maka minti ɗaya, ya haƙuri.
To, second thing, batun zagi. Ba batun zagi ne ya jawo cece kucen ba?
Okay.
To, Malam Albani ya taɓa ce Malam Bakar Gumi ya yi kuskure.
Yep.
Akan me? Akan shan rubutu. Ina da videos ɗin, zan tura ma.
Okay.
Ka gane?
Yep.
Secondly, Malam Albani ya ce duk wani ɗan izala, malamin izala wanda ba shi ba, to almajiransa akwai Boko Haram. Yanzu cikin ɗan izala ne akwai wanda ya yarda shi ɗan Boko Haram ne?
Na.
Don haka, in za a tayar da kura, mu ma muna da kuran da za mu tayar.
Ba damuwa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode maka sosai, Malam Baban Gaba. All right. Jama'a, kusan cikin watan Ramadana ba za mu ɗauki kira da yawa ba, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, caller, sunan ka daga ina ake kira?
Malam Sarki Zaki, kuna magana da Mustapha daga nan Kwatano.
Okay, Mustapha daga Cotonou. To, muna jinka.
To, Malam Sarki Zaki, abin da yake faruwa, maganar gaskiya, hatta su malaman mu wannan wanda suka ɗora wannan abun, suka ce Malam Junaidu da Prof yake. Maganar gaskiya sun san su kansu, wallahi, wallahi na maka rantsuwa da Allah, a zuciyarsu sun san Malam Junaidu ba da Prof yake ba.
A kai ɗan izala ne?
Sosai, sosai.
Wayyo, Allah saka maka da alkhairi da kaga adalci kenan. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan adalcin da kai. Allah ya saka maka da alkhairi.
In magana ta adalci ta kama akan kowane ne.
Na'am.
Gaskiya.
Na'am. Kash.
Dan hatta maganganun da Malam Junaid yayi, na tabbata da ya san Prof yayi magana akan wannan kadiyar, wallahi ina ga zai ce magana da Prof yayi ta wadatar, shi ba sai yayi magana akai ba.
Wallahi na sani. Wallahi maganar ka gaskiya ne. Wannan maganar ka gaskiya ne. Kayi adalci sosai. Haka ake son mutum.
Amma abin da mutane ba su fahimta ba shine kawai abu ne aka samu, an samu akasi. Shi Malam Junaid ya yi magana, deja ya nuna matsayar shi akan abun, sai aka yi katari kuma ya yi maganganu masu zafi akan abun. Shi kuma professor da ya yi magana sai ya zamanto ta zama akasin ta Malam Junaidu.
Na'am.
Wanda su mutane sai suke ganin to Yanzu in aka yi haka za a wawayartar da hankalin mutane a ce Prof ya yi magana ne da Malam Junaidu, wanda Junaidu ya yi magana ne da Prof, ina zuwa, wanda kuma ba haka nan ba ne ba guda da.
Haka ne? Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To gaskiya Allah, ko da kana da saɓani da mutum, duk abin da zaka mishi, ka mishi adalci.
Wannan gaskiya ne.
Kaga wannan abin nake ga zai ja maganan, zai ja abu ya zamanto an shiga wani tsama tsakanin mutum da malamin shi, tunda ai Prof malamin Junaidu ne.
Sosai. Na'am. Na'am.
Kuma shi kanshi kai hankali ma ba zai ɗauka ba a ce wai Junaidu zai ma Prof raddi.
It doesn't make sense.
Wallahi hankali ma ba zai ɗauka ba.
Sosai sosai. Wallahi na ji daɗin maganarka da wannan adalcin da ka yi.
Shi yasa Shi yasa wani lokacin su kansu malaman yana da kyau in mutum zai yi magana akan abu ya binciki abin tukwana, ya san menene matsayar abin kafin ya yi magana akan shi.
Wallahi na ji daɗi. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma wannan maganar wallahi ni ina gani ma na ga abin a Facebook yana yawo. Ina gani ma na ga to wannan so a sa mutane, amma maganar gaskiya wannan abin hankali bai ɗauka.
Ni tu ni turo mini ake ta yi. Ni Ni turo mini ake ta yi. Na kansa ina gani, ah, wayan abin da sa baka ga na yi yuguri haka. Wasu ƴan izalan ma ke tambaya, astaghfirullah astaghfirullah. Wasu ƴan ɗarikun ma ke tambaya na, ah, shin me ya faru tsakankanin malluman mu? Shin na gani, ah, wannan abu ababin lura ba ne, amma kana gani akwai wasu ababa sometimes abin da ka rena, wala kana ganin ba komai ba ne, to komai ne. Ya kamata in baka zo ka explain ma mutane ba, wallahi komai kana ganin ba komai ba ne, amma komai ne wurin wani. Hankalin mun nan ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ƙarancin ilimi yake kawo na abu, amma wallahi shi kanshi professor in ya ga bidiyon ya san ai ba da shi yake ba. In ka ɗauki yanda suke da kyakkyawar alaka da yanda suke girmama juna tsakanin su, ta ne za a yi Malam Junaidu ya gaya ma prof wannan magana? Bai ya yiwa mana.
Wayyo, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Thank you very much. Mun gode maka sosai.
Gaskiya haka ni mu ji tsoron Allah duk abin da muke yi. In mene ne abin da zai kawo firgici tsakanin al'umma, gaskiya mu kiyaye shi.
Masha Allah.
Wannan ina magana ne ga malamanmu.
Okay.
Mu ji tsoron Allah, saɓani ba akan mu aka fara ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Abin da aka gamu a gamu a kan shi, abin da aka rabu a rabu a kan shi, kowa yi abin da zai da shi. Amma magana da gaskiya ka ce wane da wane yake, alhali mutum bai kama sunan wanan ba.
Masha Allah.
Gaskiya Allah wannan kawo rikita rikita ne a cikin addinin mutane. A yanzu ma ya muke ciki?
Cikin watan azumi.
Yanzu haka muna buƙatar haɗin kan jama'a al'ummar musulmi, amma kuma in ya zama to irin wannan gutsuri tsoman zai zo, to kai ma za ka iya yin wata magana a matsayinka na ɗan izala, ku samu saɓani da wani malamin ka, sai a zo a ɗora a ce kama malamin ka radi. Kaga wannan abin bai kyauta ba fi sabilillahi.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wasatullah. Kai, kolan ga ya burge ni, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai. Yanzu kai kana almajirin wani, shi ka ce malam, ai an ce maka kai wani irin zagi ne, gabo tari ko tabbo ko ya ma zagi ne, gabo tari ko menene. Yanzu kai ka sai ka zagi malamin ka fa. Yanzu wato kai ka ba malamin ka sabon suna kenan. Eh, Allah ya gabotari, gabotari. Yanzu kai ka ba malamin ka sabon suna gabotari. Kai ka ba wa malamin ka wannan suna. In dai ka je ka ga wa malamin ka, ko kuma in kai ka doke shi da kai ake, kai ka ba wa kanka suna kenan fa. A'a. Eh, wanda bai tsoron kan ya fito zo faɗi da baki ce da kai nake, kai ne gabotarin, to mun san wannan ya isa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am kola, sunan kargar naki kira?
Sunana Murtala Bello daga Gusau, Murtala Bello a Sufiya Tijani.
Malam Murtala Bello Asufi Attijani. To bismillah, muna jin ka.
Na'am, na ji program da ake yi, masha Allah, barka. Yawa, to na ji ƙwallon da ya sauka ya ce abin na Malam Junaidu bai san da Prof ya yi wannan magana ba.
Eh.
A Malam Junaidu ya san Prof ya yi magana don har ya gina magana ce akan magana Prof. Ya nuna duka yana kan mizanin da Prof ya yi magana, amma sai dai ya yi jan hankali ga malaman izala.
Okay.
Saboda dalilin da ya sa shi Malam Junaidu ma ya yi magana. Saboda cewa malaman izala sun mai da topic din interfaith din akan abun da kawai suke magana, kuma suna nuni zuwa ga shi Malam Nura Khalid, amma kuma ba Nura Khalid kawai ne, Malam Nura Khalid kawai ne ke interfaith ba a cikin izalar. To shine yake jan hankali a kansu, don mi ba sa yi wa sauran malamai, sai suka ce Nura Khalid kawai. To manufarsu a nan ita ce ba wai Nura Khalid din ba kawai, a shi yana da wata aƙida ce da ya nuna cewa mauludi Abu ne mai kyau da irin sauran abubuwa. To dalilin da yasa sai suka keɓance shi kaɗai ne. Shi ne abun da Malam Junaidu yake so ya isar a wannan tattaunawa da ya yi.
All right.
Shi ne gaba ɗaya in ka diba abun da Malam Junaidu ke isar, wato don haka yake cewa malamai izala su dinga adalci. Idan mutum guda ya zo ya yi magana kuma wani ya irinta, saboda a shi akwai malamin izala wanda ya lissafo malaman izala da yawa waɗanda duka suna cikin interfaith ɗin. Amma babu wani malami na izala da ya fito ya masu raddi. Kullum za su yi magana interfaith, Malam Nura Khalid kawai suke cewa. Shi yasa Malam Junaidu ya ce to dalili saboda shi Malam Nura Khalid.
Saya, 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 one second, one second, one second. Ya kuri, one second, suna zuwa. Saya, tsaya, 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 tsaya malam. Kola, tsaya, tsaya. Ga shi na wai Uban Doma Ismail, dan Allah dan Annabi, zage-zagen da kake yi ka daina, ba ma son ya kai to the extent har mai blocking ɗinka. Kaga a nan ba wanda yake zagin izala, ba wanda ke zagin ɗarika, inna ma a ƙage ne da ƙarya ba ma son a yi wa juna. Amma in zaka ci gaba kana zagi, na ga har ka zo ka zage Maulana Chief Imam, ka yi wani zance. To, kaka sake, don Allah, kaka sake. Ka yi wani magana, kai wurinka wala Allah ba zagi ba ne, amma ni wurin mu zagi ne akan Maulana Prof, Chief Imam, kaka sake, don Allah. Haka ba za mu ba mu wani dama ya zagi malamin izala a nan ba. Nan ba wurin zage-zage ba ne, nan wurin fahimta ne, a fahimci juna. Amma in za ka ci gaba da zage-zagen, gaskiya za mu kulle maka tasha. Face ka je ka create wani sabon account ka zo ka labe kana kallon mu. Domin ka sake yi haka za mu yi blocking ɗinka. Wallahi. To be frank, wayanda kuke zagi ko wanda ka zaga ba saran mahaifinka ba, saran kakanka ne. Mu ta sa kunya cikin al'amuranmu. Assalamu alaikum warahmatullahi. To bismillah kola.
Alaikum assalam. Yawwa, sannan dalilin da ya sa shi Malam Junaidu ya kira sunan Malam Dutsen Tanshi. Shi ya yi maganganu masu yawa a kan topic ɗin. A kan topic ɗin ya yi maganganu masu zafi sosai. To sha dalilin da ya sa Malam Junaidu ai ya kira sunan shi ƙarara. Wanda part of ɗin tattaunawa Malam Junaidu mai yawa ta shafi Malam na Dutsen Tanshi. Amma kuma dai ya gane abun akan malaman izala gaba ɗaya saboda sun yawaita magana a kan abu.
Na'am.
Wannan shine ni abun da na fahimta full akan abun da tattaunawa da Malam Junaidu ya yi, amma babu ma inda ta shahi Malam Alkanawi. Babu inda ta shahi Malam Alkanawi.
Shikenan, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi, mun gode maka, mun gode.
Allah ya taimaka, sarki zaki.
Jama'a, duk malamin da za zaga nan ga ba ma so, ko malamin izala ne, dan Allah dan Annabi kan wani ya zage shi, ba zuwa zagi kowa ba. Wanda za mu ga an zage wani malamin izala ko malamin gaskiya, za mu ba wurin zagi, wurin fahimta ne. Nan ba wurin zagi ba ne. Nan wurin fahimta ne. Akwai ababa da yawa da muke hada kai. Akwai wasu ababen ma ana samun ma bi ma'ana advice ko kuma ana samun wasu ababa da yawa wurin ɓangarorin. Shi yasa dan Allah da Annabi, nan ba yi wurin zagi ba, ba zuwa zage malamin ɗarika ko malamin Tijjaniya ba. Nan ba wurin zagi ba ne. Nan ba wurin zagi ba ne. Dan Allah da Annabi. Ban mu buɗe nan mu zo mu yi zagi zagi ba. Alright. To jama'a, ina gani assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
To Malam Abba, muna jin ka. Shugaba na Sarki Zaki, ya sunan group ɗin ma?
Sarki zaki, barkan ka.
Ya sunan group ɗin ma? Sarki Zaki MKK ne?
Barka. Sarki Zaki MKK Rasulun Amin.
Ah, sunan, okay, sunan group ɗin da ka buɗe kenan ko?
Eh, haka yake, Sarki Zaki MKK Rasulun Amin.
Eh, na kan Facebook. Wannan jama'a kun ga wannan, na san da shi, na wannan bawa Allah ne, kuma ya yi shawara da ni sannan ya buɗe. Allah ya saka mai da alkhairi. To bismillah.
Masha Allah, Sarki Zaki, muna maka fatan alkhairi. Gaskiya wannan program nan da aka yi ya amfanar ƙwarai da gaske.
Tare da kai. Jannatul Firdaus.
Domin wani bidiyo ne yake ta yawo.
Na'am.
Mutane da dama, ni ma kaina sun yi min magana kan wannan bidiyon. So abin ya bani mamaki yadda mutane suka mai da addini ya zama kamar wani siyasa. An yanko wani ɓangare daga cikin karatun Professor Ibrahim Ahmad Makari, aka yanko wani ɓangare daga cikin karatun Junaid Abubakar Bauchi, sai aka jona, sai ya zama kamar wai Sheikh Junaid yana yi Professor Ibrahim Ahmad Makari raddi.
Na'am.
Kuma har shi wanda ya jona ya san ƙarya ne, ya san abin ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Sheikh Junaid ya yi wa Professor raddi, ya sani ba zai yiwu ba, amma an yi wannan ne saboda a wawantar dankalin mabiya. Kuma wallahi wasu daga cikin mabiyan sun yarda, ba dan Allah sa ka yi wannan program ɗin ba, ka fahimtar da yawa daga cikin mutane. Allah saka ma da alkhairi, sarki zaki.
Alhamdulillah, jannatu Amin, amin, amin. Ai na kenan abin da ya bani tsoro kenan da na ga wasu ƴan Tijjanawa ne ke tambaya na, ah, Sarki Zaki, me ke faruwa ne tsakanin mallumman Tijjaniya? Malam, nace a'a. Sai shi na ga abin yana ta girma, yana abin na ta nake, a ba haka ya kamata a yi ba. Ba haka ya kamata. To dalilin da sa
Wallahi abin mamaki ne, kuma wanda ya yi wannan abin, sarki zaki, wai kuma malami ne fa. Wai malami ne ya yi wannan abin, wallahi yana yin program, yana karatu a pejin, yana gabatar da karatuttuka, shi ne ya yi wannan abin. Abin takaici ne wallahi.
Ko ka da ka san wanda yayi kenan.
A ce ƙwarai, na san wanda ya yi. Tunda a fejin sai daura shi ne yi kawai.
Oho.
Wanda ya daura fejin sa shi ne.
Eh, kaga wannan abu hankali bai doka in dai kaman abu in dai za a doke shi cewa haka za a doke shi kuma cewa kuma duk abin da aka gani a pejin Sarki Zaki shi dai ni kenan ni na yi. Ka san cewa kamar ana iya ta ina yin tashi bacci akwai yau akwai wasu ababa da yawa kan pejin ga ni ban sani ba ma.
Eh, duk abin da aka gani a fejin ka ka yadda da shi ne ka daura.
Ba ni dora ba kuma ba ni ban san ma an yi ba ma.
Eh to gaskiya ne, kai ma kai magana nan.
Eh.
To a wannan fahimtar da na yi, wanda ya daura fejin sa, a fahimtar da na yi ni kawai shi ne, ni a fahimta ta kenan. Zai iya yiwuwa kuma ba shi din ba ne, amma ni a fahimta ta shi.
Tsaya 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 tsaya, minti ɗaya, minti ɗaya. Uban Doma Ismail shi ma ya kawo kara don Allah don Annabi magan in shi mun hana shi zagi. Kuma da kuke zagi ban gani ba dai Uban Doma ban ga wanda ya yi wannan zagi ba. Don Allah kuma ban sa abin da ya all the time zagi ya, da zagi da fahimce wanda kake son ka shirya da shi, kake son ka fahimce ka shi ka zage shi. Ni na rasa ma sometimes ma. Don Allah masu zagin nan ku daina. In dai shi mun hana shi zagin kuma ya daina, ban ga ya zagin ba. Kuma da kuke zagin shi kuma ku daina. Ban dai ga zagin da aka yi ma ba dai, amma na ga shi ma ya nuna na mai zagi. Ban son yi magana kan haka. Dan Allah in na ga abu haka, na ga wani zagi ne kawai zan yi blocking ne. Amma kuma da kuke zagin shi kuma ku daina. Masu cewa ayi blocking ayi kaza, ku daina ma zana mini ayi blocking kaza kaza. No, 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 no. Ku daina. Ku bari mu use fahimtar mu mu fahimci abin da ake faɗa, which is very very important. Amma wani zage-zage wanda kake son ka shirya da shi, shi ka zage shi. Ai ni kana son ka shirya da ni, abin da kake faɗa ko gaskiya ne, in ka zage ni wallahi ban ɗauka. Wallahi ko gaskiya kake faɗi, in dai bakin ka yake fitowa, bakin ka nan da ka zage ni, wallahi ban doka. Sai dai in samu wani makamanci ko na kasa da kai ya faɗi mini irin abin da ka faɗa daidai daidai doki. Amma kai naka ban doka saboda ka zage ni. Yasa kan da magana yake kin don Allah ku bar zage zage saboda Allah. Bismillah.
Wato wannan abin, sarki zaki, ya dan jima yana faruwa, a haɗa a yi editing na bidiyo domin a ɓata wasu mutane daban. A ɗazu ba jima nan na ga wani bidiyo da Cizo One Germany, wani mai ɗan yin comedy, yake magana akan wani abu da aka yi. Wasu sun yi wani rubutu suna cewa wai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce idan kana so ka gane Shehu Ibrahim Niass ba wali ne, ka shiga ɗaki ka sa hoton ka yi menene. Duk irin waɗannan karerayin ana ta yaɗa su, a yi editing na bidiyo, a yi editing na hoto domin duk a zagi wasu mutane ko a jona wasu mutane ya rufe haka. Ana ta yi wallahi irin wannan. Sai mu ce Allah Ubangiji ya sa waɗanda suke irin wannan abubuwan su gane addini shi na Allah ne, babu siyasa cikin addini. Idan ka fahimci wani abu daban, ka riƙe fahimtar ka, ba dole ne wai wani ya fahimci abin da ka fahimta ba. Wannan shi ma ya riƙe fahimtarsa, ba dole he kowa ya fahimci fahimtar kowa ba. Amma dai a zauna lafiya, a daina yarfe, a daina jifan juna da kalamai masu nauyi haka. Ita ce wannan gudunmuwar da zan ba da a daidai wannan lokaci. Allah saka ma da alkhairi, sarki zaki.
Na'am, na'am, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode sosai. Jama'a za mu da kira na ƙarshe, za mu ɗauki kira na ƙarshe, ku yi haƙuri mun shiga watan Ramadana, ku bari mu samu. Ah, to ga ɗan local governor, ga ɗan local governor. Allah taimake ka.
Sarki zaki.
Na'am.
Eh, nawa masoyi na. Na'am.
Ina gaisuwa da sallama da fata alheri, Sarki Zaki.
Muna amsa, muna amsawa.
Sunana Bashir Awal, Sarki Zaki, daga Katsina State, Dandume Local Government, daga garin Tumburkai.
Wayyo, mun gode, mun gode na wani kade.
Yawa, Sarki Zaki, mun kira mai fata alheri, kuma sannan mu nusar da jama'a cewa, Sarki Zaki, su wa'annan mutanen ba su fahimci cewa muna cikin azumi ba ne.
Kash. Duba, sama haƙuri. Wallahi kaga sometimes ba wai magana wallahi yake iya sake mutum. Uban Doma ya yi magana, Allah ya saka mai da alheri. Uban Doma nan ɗan izala ne, na ga yana zage-zage. Kaga da muka yi magana, duk maganan da muka yi magana shi ma muka yi masa yaki a daina zagin shi. Ya yi magana wallahi mai kayatarwa, wai gaskiya an yi mai adalci a nan, shi ma ya yi nadaman ababen da ya yi a baya. Ta kaga irin haka ya kamata mu zauna. Bambancin ra'ayi, bambancin fahimta ba shi ke kawo faɗa yaki tsakanin mu, in zagi manyan ka kai ma ka zagi manyana ba. Kaga yayi magana, wallahi na ji daɗi sosai. To irin haka ya kamata muna yi wa juna. Irin haka ya kamata muna yi wa juna. Uban Doma, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga kuma ƴan uwayenmu kaman masu yaki sosai a nan, kamar irin su Sheikh Tijani Ahmad da sauransu. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Da Malam Abubakar, kai ma ina ganin shi da Malam Abubakar ke bugawa, kuma na kamar Malam Abubakar shi ma ya zo ya amsa mai, kaga sun shirya tsakanin su. Haka ake so. Wala Allah baka san da zaka gamu da wani ba, wani Allah da gamu da shi ka taba zagin shi, ya ɗauki hoton ka ya je wani lokuti ne da ka gamu da shi wani wuri ka sha shegin duka. Wallahi ba ko ba ne, hannunka ya jawo maka, hannunka ya jawo maka, ka je ka zage shi, ka je ka zage shi. Ka gani ko? Yasa Allah ka da shi wani lungu, shi ya san ka da yake kai ka zage shi ne, kai baka san wanda ka zaga ba, amma shi ya shiga cikin profile ɗinka ya je ya ga hotonka, da ya ga hotonka kun ga manori, shi ya san ka ma kai baka san shi ba. Wallahi shi ya san ka ma kai baka san shi ba. Ya kama kai shake kai maka shegin duka, menene? Hannunka ya jawo maka, hannunka ya ja zage shi. In kuma in ba yi sa'a ba, wala Allah cikin profile ɗinka kai baka sa hotonka ba, ka je ka sa hoton wani wanka ko hoton wani ƙane ko hoton wata ka je ka saka, ita bata san da ko ba, ka zo ka yi zage-zage, ka je ka sa hoton Sarki Zaki. Na je wani wuri na sha kwana kawai na ga wani, eh ai ga Sarki Zakin nan, ai shekaran jiya ka zage ni, ni kuma na gani na zage kawai fara shan mari. To kaga irin haka ne. Don Allah ku tabar muna fahimtar juna. Zage zage bai da kyau. Ka gani ko? Allah ya saka da lai. To kuma dan local governor yayi magana, shi ne na ƙarshe. Don Allah ba za mu da kira ba kuma.
Amin, Sarki Zaki.
Na.
Sarki Zaki, na ce ka yi magana, wani ya ce wanda ya ɗora akan shafin shi shi ya yi shirin. Sarki Zaki, yanzu inda akan shafin ka aka ɗora, da ka fito za ka yi magana ba da izinin ka ba.
Na'am.
Su ko da aka ɗora a shafin su suka ƙyale, kaga sun yarda da abin. Ka fahimci abin, Sarki Zaki? Duk wanda aka ɗora na a shafin shi ya bai magana ba. Yanzu kaga da aka yada jita-jita kai to kace ga yanda abin yake, kaga kowa ya gamsu.
Na'am.
Amma su suka bari a shahin nasu, kuma sun san ƙarya ne, kuma da azumi malami ya bar a yada ƙarya a shafin shi, Sarki Zaki. Ina maganar koyarwa na tarbiyya wanda yake jagoranta ba zai ma ɗaliban shi nasiha ba? Sarki Zaki.
Eh, to wannan dai to.
Eh?
To masha Allah.
Sarki Zaki, yanzu in a shafin ka aka ɗora da ka zo za a goge shi.
Ai gaskiya akwai baba da yawa ina tashi bacci, abin ya kai kamar wurin ma awa 7 ko menene da mun tashi da na gani, ina gogewa, ina kamar no, wannan bai dace ba, wannan bai dace a yi ba. Ina goge ababa da yawa.
To kaga su sun bari a yaɗa barnan. Kaga suna da hannu wajen isar da saƙon.
Na'am.
Kaga in an ce mai wannan shafin shi yayi, kaga ba a yi laifi ba, Sarki Zaki.
To Nas, na yi maka alfarma, za ka yi ka saka hoto. Na gode maka, Nas. Eh, a haka duk da shi ba za mu ce shi ya saka kowa ne ya saka ba, tun da dai ba mu gani ba. Mu dai namu hujjan ne.
Sarki Zaki, dama ba shi yasa ba, amma yayi tarayya cikin yaɗa barnar.
To.
An yi tarayya da shi.
Eh, wannan still ba zai, ni a wuri na ba zai zama hujja ba.
To gaskiya ne, Sarki Zaki, kuma kamar shi Malam Nura Khalid.
Na'am.
Wallahi izala suna tsanar shi ne saboda sun ga Allah zai ɗaukaka shi.
Anya kuwa?
Wannan kamar yadda ake faɗi, ai akwai malaman da suke da wannan ra'ayin, ba su fito sun faɗi sun yi kuskure ba. Sai yau da suka ga wata baiwa ta Allah ya ɗaukaka shi, suka fito da wannan munaƙisar.
Na'am.
Mun gode, mun gode, Sarki Zaki.
Allah ya saka.
Muna roƙon duk masu bin shahin nan da Allah su ma iyayen Sarki Zaki salatin Annabi hadiya zuwa ga ruhinsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka maka da alkhairi, kai kuma Allah ya kawo muku zaman lafiya. Iyayenka in suna nan a raye, Allah ya ba su yawancin rai da lafiya, in kuma sun bar duniya, Allah ya ji kansu da gafara, domin na ga kullum wallahi kana ƙoƙarin yi ma iyayena addu'a.
Na'am, roƙon mu kuma na gaba, Sarki Zaki, addu'o'in nan da ake mana muna ganin ci gaba, a ci gaba da yi mana da Allah, muna bara su, Sarki Zaki.
Insha Allah, insha Allah za a ci gaban Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
To a huta lafiya.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kai lafiya zuwa ga Alhaji Salihu ɗinka.
Mun gode. Amin, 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 amin. Jama'a ku akwai ba za mu ɗauki kira ba. Wannan shine iya zancen da muke son mu zo mu haskar da jama'a, kuma alhamdulillahi na san in kana da wayo, kana da hankali, zaka fahimce abin da yake tafiya. Face wala Allah baka daɗe akan Facebook ba, ko kuma baka daɗe akan ababen da ke faruwa ba. Allah ya saka mana da alkhairi mu duka gaba ɗaya. Jama'a ba za mu da kira ba kuma gaskiya. Mun ajiye a nan in Allah ya yarda, kuma ga abin da za mu zo muku da shi lera za mu bar ku sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.